Masu kallo, Assalamu alaikum. To, kamar kullum naku Aminu Umar Maɗaci ke tare da ku a cikin wannan shiri mai suna Alheri Danƙo. Shiri ne da ke hasko muku irin alkhairai da wasu fitattun mutane ke samarwa ga al'umma, musamman ma mabukata, domin waɗanda Allah ya ba su dama amma ba sa yi da su farka daga bacci don ganin su ma sun tallafa wajen rage raɗaɗin ƙuncin rayuwa da ake ciki. To, a wannan turmi dai mun karɓi baƙoncin wani matashi wanda ya sanya hannu da kuma dukiyarsa don ganin ya tallafa wa al'umma. Don haka za ku ji daga bakinsa irin ayyuka da kuma ƙoƙarin da suke yi.
Allah ka hidda musulmin ka ga matsuwa in ka so. Ganin mutum ka ba lafiyar mutum nan ba.
So baƙonmu, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam, Malam Aminu.
Za mu so mu san da wa muke magana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Aminu Maɗaci, sunana Khalid Barau Ningi. Ni haifaffen ƙaramar hukumar Ningi ne, kuma na yi karatu na tun daga primary school har secondary school a jihar Bauchi. Kuma daga nan na wuce kwalejin horar da ɗalibai a malamai da ke ƙaramar hukumar Katagum, wanda ake kira a yau Aminu Saleh College of Education Azare. Bayan nan na zo jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, inda na samu digiri a fannin horar da malamai, wato Business Management Education. Kana daga bisani yanzu ina jami'ar ANAN, Association of National Accountant of Nigeria, wanda sun buɗe university. Ina wannan university ɗin, ina masters yanzu haka. Abin da ake kira Energy Economics, wato tsimi da tattali na harkan makamashi. A nan nake masters ɗina. Kuma a duk wannan tsawon lokaci ina aiki tare da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, a matsayin mai tallafa masa kan al'amuran dogaro da kai. Wannan a taƙaice shine ɗan takaitaccen tarihi na. Kuma mata ɗaya nake da shi da yaro ɗaya. Duk 'ya'yana biyu, amma Allah ya yi wa yarona na farko rasuwa, yanzu ɗana ɗaya ne.
Duba da irin yanayin tattalin arziki da ake fama da shi yanzu, sai kuma gashi mun ga wasu ayyuka da suke tallafawa mutane. Aka gwada mana cewa lallai kai ne ka ɗauki nauyin waɗannan ayyuka. Ko za mu iya jin waɗanne irin ayyuka ne yanzu a ƙasa da ake?
To, wato shi wannan aiki ayyuka ne wanda suka samo asali daga foundation wanda na ƙirƙiro. A foundation ɗina mai suna Khalid Community Initiative, wanda foundation ne da muke da fatan in Allah ya yarda za ta yi competing, wato za ta yi gogayya da sauran wato gidauniyoyi na duniya irin su Bill and Melinda Gates Foundation.
Ta yi gogayya
Kuma wannan na faɗa wani zai ga abin kamar tatsuniya ko mafarki, amma ba haka ba ne. Duk abin da za ka yi, if you have the determination da kuma commitment, to insha Allah za ka yi achieving abin da baka taɓa tsammani ba. Wannan gidauniya ni na ƙirƙiro ta, ni ne chairman board of trustee na wannan gidauniya. Kuma gaskiya alhamdulillahi, daga farawanmu zuwa yanzu mun yi abubuwa da dama wanda al'umman da wannan abubuwa ya shafa su shaida ne. Kuma ba za mu zo mu yi mu daki ƙirji mu ce za mu yaba kanmu ba. Amma al'umman da wannan abu ya shafa, na tabbata su shaidu ne.
Yanzu a halin da ake ciki, me ya ja hankalinka kai tunanin ya kamata ce ka zuba dukiya ko kuma ƙoƙarinka ganin cewa ka taimaka wa mabukata?
To, wato har ga Allah ni ɗan arewa ne. Ɗan arewa ma ɗan jihar Bauchi. Duba da kuma la'akari da cewa ba muɗalakan gwamnatoci ne suke da hakki ko hurumi na ciyar da community gaba ba. Kai a matsayinka da ni a matsayina na Khalid Barau Ningi, ka ajiye matsayina na mai tallafawa gwamna. Muna da fa gudumawa da ya kamata mu ba wa immediate community ɗinmu ko society ɗinmu. Misali yanzu, idan aka wayi gari a anguwarku ka duba ka ga akwai yaro guda ɗaya ko biyu wanda mahaifinsu ya rasu, marayu ne su, sai ka ɗauki nauyinsu ka sa su a makaranta, ko primary school ko secondary school ko wani college of education ko wani college of health technology ko wani university ko wani abu dai makamancin haka. Wannan yara ka canja musu entire rayuwansu har abada. To na zauna na tambayi kaina, shin ni me dan bayar a matsayin gudumawa wa community na ko wa society ɗina, wa al'umman da nake tare da su, wadda zai kasance abu ne wadda ko bayan bana raye idan an kalli wannan abin za a yi min addu'a, za a yi min fatan alkhairi. To wannan abu yana ɗaya daga cikin, ko in ce shi ne maƙasudin abin da ya bani ƙarfin gwiwa na ƙirƙiro wannan foundation ɗin ko wannan gidauniyar domin na tallafa wa al'umma daidai gwargwadon samun aljihuna. To wannan abin sai ya sa na fito da wani shiri a ƙarƙashin wannan gidauniya ɗin. Muka ga menene immediate abin da mutane suka fi buƙata, musamman abin da ya shafi rayuwan al'umma. Sai na ce to ai ana samun mace-mace a daidai gaɓar lokacin haihuwa. Me yake jawo wannan mace-macen? Saboda rashin abubuwa da za a yi amfani da su wajen karɓan wannan haihuwa ɗin. To wannan sai ya bani sha'awa na fito da wani shiri da muke kira delivery kit distribution. Shi wannan kayan haihuwa, Kayan karɓan haihuwa.
Rarraba kayan haihuwa.
A daidai ɗan taro sisin da nake samu, na yi ƙoƙari muka yi identifying mata 100 a ƙaramar hukumata ta Ningi, ciki da waje. Da mu ba su wannan kayan delivery kit ɗin. Aƙalla ba ƙasar ba yanzu mun ba da tallafi wa mata masu juna biyu wanda suka zo gaɓar haihuwa sama da mata 40. Kuma ana nan ana kan yi. Kuma wannan abun ya sa gaskiya tsakani da Allah mun samu kiraye-kiraye na yabo da godiya daga wajen al'umma. Cewa duk da gwamnati tana irin nata ƙoƙarin, kuma ga shi abin da kuke a gidauniyarku. To wannan abin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ya sa muka tsallake ma daga mata masu haihuwa muka tafi harkar lafiyan ido ga al'umma. To under Makka Specialist nan akwai wani foundation da ake kira da Albasar, wato International Foundation. Wannan Albasar ɗin suna nan suna gudanar da irin wayannan ayyuka na abin da ya shafi ƙoƙarin samawa mutane lafiyan idonsu. So sai gidauniyar mu ta je muka zauna da su, muka magantu, muka kuma agreeing on wani terms na yadda za su zo wannan community nawa ɗin su taimaka wa al'umma. Abin da nake so na baka labari shine a iya yanzu mun tallafa wa mutane 400 maza da mata, kuma mafiya akasarinsu wallahi iyaye ne dattawa maza da mata. An je an yi musu screening, an ba wa sama da mutum 100 gilashin ido, an ba wa sama da mutum 200 magani. Yanzu hakan nan da nake magana da kai daga asibitin Makka Specialist nake. Akwai mutane maza da mata guda 45 da muka kawo su da a yi musu wato tiyatar ido. Duk wannan abin da na lissafa maka wallahi kyauta ne. Akwai wani abu da muka sake yi wanda shi ma abu ne wanda ya taɓa rayuwar al'umma. Bahaushe ya ce ruwa abokin aiki. So mun yi la'akari da matsalan da ake da shi na ruwa, wanda dole mu gaya wa kanmu gaskiya akwai wannan matsalan a ƙaramar hukumata ta Ningi. To amma cikin ikon Allah 'yan siyasunmu da dama sun tona mana wato abin da ake kira hand pump boreholes, wato burtsatse kenan. Wasu suna aiki, wasu sun lalace saboda jimawansu. To alhamdulillahi ba za kuma su tona mana kuma mu ce su dawo su gyara mana in ya lalace ba. Sai muka ce to mu ma bari mu ba da gudummawanmu. Tunda kowa yana ɗan fama da abin da zai ci a gidansa, mu kuma alhamdulillahi ko ba komai muna da ɗan gudummawan da za mu bayar. Sai muka sake ɗaukan dukiya sai muka sa a cikin gyaran wannan hand pump boreholes ɗin. Ina so in tabbatar maka cewa daga ran da muka fara zuwa yau mun gyara hand pump boreholes aƙalla ba ƙasar ba sun fi guda 20 a ciki da wajen Ningi. Wanda wani ma ya kai shekara 2 ko 3 baya aiki. Wani ya kai shekara 1 da lalacewa, wani wata 6, wani wata 3. Amma duk mun je mun sa ko nawa borehole zai ci. In dai mun tunkare shi, In Allah ya yarda cikin kwana 2 ne mun gama.
sai an ga bayansa.
Kuma in dai mun je kan borehole mun buɗe shi, to in Allah da sai mun gyara shi mun rufe shi. Mun yi wannan abu yana nan a ƙasar Ningi ciki da waje da kewayen Ningi. Duk an yi wannan ayyuka, an gyara waɗannan boreholes ɗin, suna nan yanzu sun ci gaba da aiki, suna ba wa al'umma ruwa. Amma fa ka sani, wannan abun ba Khalid Barau Ningi ba ne kawai yake yi. It's teamwork. Collective teamwork ne na mutane waɗanda muka aminta da aƙidarsu da amanarsu da kuma ƙoƙarinsu. Su muka ɗora akan wannan abun. Ina nan Bauchi sai dai a ce to an je an gyara borehole na waje kaza, an gyara borehole na gari kaza, an gyara borehole na unguwa kaza. To wannan abu gaskiya yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma in sha Allahu muna nan shekara ta ƙare. Yanzu duk ayyukanmu, wannan aikin ido da ake yi shine aiki na ƙarshe da za mu yi a cikin shekara ta 2024. Amma muna nan mun shirya budget ɗinmu da kuma activities ɗinmu da za mu yi na shekara wanda za mu yi a shekara ta 2025, amma ba zan iya buɗe su yanzu ba.
gaba
Kamar yadda muke yin aikinmu a matsayin na bazata, to in Allah ya yarda haka za mu zo mu sake wa al'umma bazata a shekara ta 2025.
Duba da inda ƙasa take da kuma yanayin al'umma da suke zaune a cikin gurare daban-daban. Wasu taimakon da kuka yi ya isa gare su, wasu kuma ji suke yi suna fatan abin ya isa gare su. To wani zai yi tunanin kamar akwai wata manufa, wata siyasa da kuke so ku cimma. Ko me za ka iya cewa akan wannan magana?
To, ka san dai ni ɗan Najeriya ne. Ni ɗan jihar Bauchi ne kuma ni ɗan ƙaramar hukumar Ningi ne. Kuma dokan Najeriya ta 1919, wato 1999 kenan, Constitution ta bani daman na tsaya zaɓe a zaɓe ni idan har na cancanci a zaɓe ni. Saboda haka abin da nake so na faɗa a nan shine idan wannan abubuwa muna yin su don manufan siyasa ne ma, ina ga ba mu yi laifi ba kuma ba mu yi kuskure ba. Domin dokan ƙasa ta bamu daman mu nema a zaɓe mu in har mun za mu iya delivering. To amma babban kiran shine ya kamata al'umma su gane cewa ba komai ne ake yin shi don siyasa ba. Tarbiyyar da na samu shine ya za ka yi ka gina society, ya za ka yi ka gina al'umma. Kuma idan ka je Ningi yau, ka yi tambaya akan gidan Alhaji Barau Manaja, sai ka samu gidaje sama da guda 50 ko 100 da suka ci gajiyar wannan gidan. Ko kakanmu ya sa 'ya'yan gidan a makaranta, ko iyayenmu wanda suka haife mu, 'ya'yan kakanmu, sun ɗauki 'ya'yan maƙwabta sun sa su a makaranta. Saboda haka idan Khalid kuma ya zo da tsari na tallafawa marasa lafiya da samar da ruwan sha da samar da gurabe na makarantu ko na aikin yi, to ina ga kamar gado yayi daga wajen iyayensa, iyayensa suka gada daga wajen mahaifansu. So saboda haka
Da ya tarar ana yi sai ya
sai ya ɗora a kai. So saboda haka ba abu ba ne na siyasa, amma fa idan ma muna yi don siyasa ne ba mu yi laifi ba. So saboda haka gaskiya wannan abu muna yin sa ne manufan gina community ɗinmu, manufan gina al'umma. Ba manufa ce na siyasa ba, amma idan ma siyasan ta kama, to wannan dokan ƙasa ta bamu dama mu yi kuma za mu yi, dama muna yi already. To amma wannan muna yin shi ɓangare ne na taimakon al'umma, ba ɓangare ne na siyasa ba.
Duba da ƙarancin lokaci, a ƙarshe me za ka ce wa masu hannu da shuni? Saboda wannan aiki ne fa da aka fi tsammanin sa a gun masu hannu da shuni. To me za ka ce, wacce shawari za ka ba su dangane da taimakawa al'umma?
To shawarin nan zan yi shi gida uku ne. Da farko zan yi shawarin akan wanda suke buƙatan taimakon. Na biyu akan wanda suke yin taimakon waƴanda ba 'yan siyasa ba, masu hannu da shuni kamar yadda ka faɗa. Sannan na uku kuma 'yan siyasa. Masu buƙatan taimako kar su mai da kansu mabarata. Kar su mai da kansu mabarata. Daga lokacin da hannunka ya zama yana ƙasa, kullum roƙo kake yi, to har abada za ka tafi a roƙo. Sai dai daga sama a dinga sa maka. Kai kuma ka ƙare a roƙo kenan. Na biyu, masu hannu da shunin, don Allah su buɗe hannunsu. Al'umma suna buƙatan taimako. Taimako ba sai an buɗe baki an ce wane taimakawa wane ba. Kai ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Ka san mabuƙata, ka taimake su inda hali, ka tallafa musu, ka agaje su. Don Allah don Annabi masu hannu da shuninmu su farka, su tashi, Su agaji wannan al'umma ta yankin Arewa. Na uku, shugabanni masu mulki. Mu da muke ƙasa, ya zama mana wajibi mu yi musu addu'a. Duk lokacin da ka tsine wa shugaba, in ya lalace, to babban wanda zai fara samun mummunan alkaba'i na lalacewan shugaban nan wallahi kai ne.
Kai ma da ƙwarai kuwa.
Saboda shi duk lalacewansa, kuɗinsa zai shigo, zai sa kuɗinsa aljihu. In ƙarshen ta lalacewan ya je ya sha giya ne ko ya nemi mata ko ya yi wani almubazzaranci da abin dai ji daɗi.
Ci abinci.
Zai ci abinci. Amma kai fa? Saboda haka dole mu duƙufa da yi wa shugabanni addu'a, kuma mu riƙe gaskiya da amana. Domin wannan gaskiya da amanan wallahi ita za ta kai mu ga tudun mun tsira. Amma idan muka dogara da cewa kuɗin ɗan siyasa ko mai mulki kuɗin banza ne, bari in kashe, ko kuɗin attajirin da ya zo ya ɗora ni akan dukiyansa kuɗin banza ne, bari in taɓa, wallahi za mu halaka. Kuma da mu ci gaba da ganin masifu da bala'i, ba mu ga komai ba ma, in dai ba za mu riƙe amana ba. Saboda haka al'umma a ƙara haƙuri, a ƙara ci gaba da addu'o'i wa shugabanni na gargajiya da na siyasa. In Allah ya yarda, addu'armu ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Allah mai jin roƙon bawansa ne, kuma na tabbata Allah ya ji addu'o'inmu kuma zai karɓa mana, kuma jihar Bauchin da ta je matakin da ba a tunani in Allah ya yarda.
Alhamdulillah. To Alhaji Khalid Barau Ningi, muna godiya da wannan ziyara da ka kawo mana.
Masha Allah.
Ubangiji ya taimaka ya kuma sanya hannunsa a cikin ayyuka da kuke yi. Masu kallo, duka-duka a nan muka zo ga ƙarshen shirin. Sai ku tara a shiri na gaba a kan wannan tasha kuma daidai wannan lokaci don ganin wani baƙon za mu zo muku da shi. A madadin baƙon namu sai ilahirin tawagar MDC, ni da na gabatar nake ce da ku bisalam.
Saboda na yi tunin duniya a matakin farko